من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أفضل خلق الله حبيب إله العالمين الذي سمي في السماء بأحمد وفي الأرضين بأبي القاسم المصطفى محمد. وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. يا أحباب رسول الله صلى الله عليه وآله، ya masoya manzon Allah da iyalan gidansa tsarkaka da sahabbansa managarta, muna marhabin da lale a ci gaba da tafsirinmu na suratul ma'ida. Yau ne za mu karkare wannan aya ta 40, abin nan 54. Mun zo magana ƙarshe, ayar da ke magana akan muminai, ya ayyuhal ladzina amanu man yartadda minkum an dini fa sawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna azillatin 'alal mu'minin a'izzatin 'alal kafirin yujahiduna fi sabilillah wa la yakhafuna lawmata la'im ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم. Muna kaso na ƙarshe na wannan aya ɗin. Mun ji abubuwan da Allah ta'ala ya magana dangane da wa'anda akwai yawan da wanda fitara ce ta addini, ana iya samun haka nan, wanda ‘yan uwanmu suka yi ta musawa, kuma ruwayoyi suka zo suka inganta. Mun karanta wasu a darasin da ya gabata cewa lallai sun wasu su annabi kuma sun yi riddan bayan shi ne. Allah subhanahu wataala ya ba da labarin abin da zai faru kafin faruwarsa, wanda wannan din yana cikin abin da malamai suke kira da dala'ilin nubuwa, abin da ke ƙarfafa annabcin manzo da ingancin littafin nan cewa na Allah subhanahu wataala ne, saboda ya ba da labarin abin da ba za ka iya hasaso shi ba in ba masanin abin da zai faru ba, mahaliccin kowa da komai ba wanda zai iya ganewa. Sai ga shi Alkur'ani ya faɗa. To mun ji sifofin wayannan bayan Allah wayanda idan wasu suka yi ridda suka ba da baya ko suka bar addini, Allah ta'ala zai canza su da wayannan. Sai Allah yake cewa wato akidu hadhihi al-ayatul khitam, a ƙarshe wannan aya tana ƙarfafawa ala anna iktisabi aw nail mithl hadhihi al-imtiyazat, wato mutum ya samu kanshi a cikin wayanda in Allah ya tashi canji zai sauya wasu da shi. Shi yasa kullum ake addu'a, zaka samu a cikin addu'an da muke karantawa mustahabi ne mai ƙarfi. Na lura da mafi yawan ƴan uwa ƴan jafar suna sakaci da ita, shine du'a iftita. Mu ita ce kamar asham ɗinmu. Babu inda za ka ga ƴan shi'a duniyar shi'a su yadda a ce ya wuce su ba su wannan addu'a ba. Fatan mu wanda ba sa zuwa a nan da wuri suna samu su tsaya ne a gida su yi, ko in sun tashi daga nan suna yi a gida. Ba ƙaramin asara suke yi wallahi, ba ƙaramin asara ba ne, saboda du'a iftita tana cike da ma'anoni, ana jingina ta ga Imam sahibu zaman. Addu'a ce mai kima mai daraja. A cikin addu'ar za ka samu muna cewa Allahumma inna narghabu ilayka fi dawlatin karima tu'izzu biha al-islam wa ahla wa tuzillu biha an-nifaqa wa ahla wa taj'aluna fiha min ad-du'ati ila ta'atik wal qadati ila sabilik wa tarzuqna biha karamata ad-dunya wal akhirah. Ku lura da addu'a abin da ta kunsa, kana cewa Allahumma inna, ya Allah lallai mu narghabu ilayk, muna kwaɗayi gare ka, muna ƙanƙan da kai, muna masu nema a wajenka, fi daulatin karima, Allah ka sama mana daula mai karamci, mai mutunci, mai daraja, tu'izzu biha al-islam wa ahla, a cikin wannan daular mai kima mai karamci ka ɗaukaka musulunci da ma'abutan musulunci. A nan ku lura da yanayin addu'a, wata zillu biha nifaqa wa ala, ba ce wata zillu biha kuffara ba. Addu'a ba ce ai dole duk wanda yake cikin daular dole ya zama musulmi ba. A'a, abin da yake da alaka, Allah ka kaskanta munafukan musulmin da ke cikin wannan daula din, saboda su ne za su cutar da musulunci ba kafiran ba. Wata zillu biha nifaqa wa ahla.
Wa taj'aluna, to mu kuma ka sanya mu fiha, a cikin wannan daular, min ad-du'at, masu kira, ila ba'atik, wal qadatu ila sabilik, mu zama masu kira zuwa ga yi da'a, jagorori zuwa ga tafarkinka. Kana roƙon Allah ya sa ka jagora wajen ne hidimtawa hanyar Allah subhanahu wataala. Kar ka zama cikin hamishi, ka zama masu himma ta yadda hadafinka ka zama cikin jagora wajen hidimtawa Allah. Wal qadati ila sabili wa tarzuqna biha. Sannan a cikin wannan daular har wala ya Allah ka azarta mu karamatan duniya wal akhirah, karamar duniya da lahira, bi rahmatika ya arhamar rahim, da rahmatka. Duk dan shi'a a wannan daren yana yin wa'annan addu'a din a daren ranakun Ramadana, saboda daula a nan, daular da za ta ɗaga musulunci ba dole sai ta zama da sunan ma musulunci ba. Akwai dauloli da yawa wanda aka yi su a tarihi ba na musulunci ba ne, amma sun ɗaukaka musulunci. Saboda haka a nan lokacin da muke cewa Allahumma inna nargabu ilayka fi dawlatin karima, ba mu ce fi dawlatin islam. Daula ne karamci wanda za ta yi mutane adalci. Daular lokacin Annabi Yusuf da ya samu kanshi a Misra ta musulunci cewa ta musulunci ba ne, amma a ƙarshe sai da daular ta zama karima. Allah ta'ala ya albarkata Annabi Yusuf ya musuluntar da shugaban daula ɗin. Sai ga shi gaba ɗayan ma'abota daular sun musulunta albarkacin Annabi Yusuf. So muna kira ga Allah subhanahu wata'ala kan yi mana wannan. To har kullum a nan gurin mutum ya samu kanshi a cikin waɗanda Allah zai yi amfani da shi ɗin sai an zaɓe shi. Shi yasa ana yake cewa anna wa tu'akkidu al-aya fil khitab, a ƙarshe ayar tana ƙarfafa ala anna iktisab, tsuwurwura, aw naili, ko samun misla hadhihi imtiyazat samiya, wannan ababan madaukaka, wannan rabon maɗaukaki, bil idafati ila al haja, ƙari akan bukatu, li sa'il insani nafsi, mutum yana bukatan yayi gogoriyo, ya ba da himma, yayi ƙoƙari wajen samun kanshi cikin waɗanda za su zama ahalin Allah ya amfani da su. Marhunun bi fadlillah, a tare da haka kuma yana da alaƙa, yana ɗamfare ne da falal Allah allazi yahibaha liman yasha, wanda Allah ta'ala yana ba da falalarsa ga wanda ya so ne, wa liman yarahu kafu'an, kuma Allah yana ba da wannan falalan ne a zaɓe ga cikin waɗanda za ku hidimta wa hanyar Allah in Allah ya ga ka cancanta laha ga ita min ibade, daga bayansa. So matsalar shine sai ka fa tsabtace kanka ne Allah zai baka irin wannan tafiya. Za ga wasu nau'i na mutane saboda ba tafiya suke ta addini ba, su ko da ya tarbiyyar da suka samu kaɗan ce to ba su da matsala sosai. Amma idan kai ka samu kanka a harkar tafiya, kana son ka zama cikin ƙada ila sabilillah, to jarabawoyinka daban ne da na sauran ordinary mutane. Jarabawoyinka daban ne, abubuwa da yawa sai ka kai ya ɗora a kanka. In ba ka yi haka ba to sai dai a yi maka demotion. Gwargwadon yadda a sirrance kana ta ƙulla alaƙa da Allah ba tare da ko iyalinka ta sani ba, wannan sirrinka ne daga kai sai mahalicinka. Kana ta bin diddigi, kana kallon zuciyarka, kana yi wa kanka tarbiyya har Allah ta'ala ya ɗaukaka ka ya baka dukkan wa'annan imtiyazu. Shi yasa a nan gurin ya ce mutum bayan ƙoƙarinsa to kuma sai Allah ya kalla ya ga cancanta sannan yake zaɓin shi. Haisu taqulu al-aya fi hadha al-majal, ayan na faɗa a nan gurin zalika fadlullah, wannan kan falalan Allah ne, yu'tihi man yasha. Allah ta'ala yana ba da wannan falal ga wanda ya so ne. Wato kenan ba kowa ne yake da dama ya samu kanshi a cikin wanda Allah zai amfani da su. Wajen nihaya a ƙarshen suran tubayyinu al-ayatu anna majala fadlallah wa karamahu wasi, cewa fagen falalan Allah da karamcin Allah yana da yalwa. Wa huwa ya'rifu al-akifa'u, ba afka'u ba ne. Mallam ya gani ko dan kuskure ne a irin da sun ce afka'u, akifa'u ne.
Akifa'u, wato wayanda suka cancanta, wal mu'ahhalina min ibadi, wayanda suke ahalin yin wannan bautar. Wato Allah ta'ala ya san suwaye suka zama ahalin a ba su wannan dama din daga bayi. Kama ta kula aya, wallahu wasi'un alim, Allah mayalwaci ne ko masani. Laqad naqalat riwayat al-islamiyya allati awradaha al-mufassirun aqwalan kathira. Yace ruwayoyi na musulunci sun zo da wanda da yawa daga malaman tafsiri sun bujuro da su, sun zo da maganganu masu yawa haula hawiyatul ashkhas al-ma'aniyin bi hadhihi al-aya, kan yaya hakikanin wayannan mutanen da wannan aya ke maganar su take, su waye waɗannan, ya sifofin su yake. Faman hum ansarul islam haula, su waye nan masu taimakon musuluncin, allazina madahahumullahu bi hadhihi sifat, wanda Allah ta'ala ya yi su da wayannan sifofin fil kathir min ar-riwayat al-warida, da yawa a cikin ruwayoyin da suka zo an turqi shi'a wa sunna, a hanyar shi'a da sunna. Shi yasa na zo da wasu samfuri ko gan shi na zo da Albani silsila a hadisi sai na ajiye dan nan ga wasu samfurin ne na Ahlus sunna. Shi'a da sunna sun kawo. Naqra anna hadhihi al-aya nazalat, ta wannan aya fata sauka ne fi haqqi Ali ibn Abi Talib alayhi salam. Wato abinda ake ce mishi al-misdaqul abraz da hadhihi al-aya shine Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib, barizi wanda aya ta sauka take bayanin sifan shi, saboda akwai da bakatu na mutane har duniya ta nade wannan musakikin suna nan. Amma wane ne farko a cikin al'umman musulmi wanda hukunci wani aya ya fi ɗabbaƙuwa a kansa ne a bilmi'a? Shine Imam Ali. Wa qitaluhu lin-nakisin wal qasitin wal marikin. Ayat ta zo dan ta yi bayani kan irin zaɓin da Allah subhanahu wa ta'ala ya wa Imam Ali kan shi ne yake da haƙƙi wajen yaƙar annakisin, su ne waɗanda suka yi mishi bai'a suka warware bai'a, su ake cewa menene nakisin, su ne ɗan yaƙin Jamal wayanda suka yaƙe shi ayar rundunar Ummul Mu'minin na Aisha da su Talha da Zubairu. Manzon Allah ya bayani, ayar Qur'an nan ta yi ishara zai haƙi irin wayannan. Wal qasitin, qasitin azzalimai, fi'atul bagiya, sune yan Nahrawan wanda Allah ta'ala ya ce wa ammal qasituna fakanu li jahannama khataba, wanda manzon Allah ya magana su ya ishara zuwa ga Ammar bin Yasir, yake ce mishi ya Ammar, sataqtuluka al-fi'atul baghiya tad'uhum ila al-janna wa yad'unaka ila an-nar. Yana na asai Buhari, ina da shi, zan zo da shi wani lokaci makaranta shi kowa ya gani. Ya kai amma ƙungiyar azzalimai za su yaƙe ka, kana kiransu zuwa ga aljanna, su kuma wuta suke kiran ka zuwa gare ka. Wal mariqin, mariqin allazina yamruquna min ad-din, wayanda suke ficewa daga addini kamar yanda aka ce kibiya ke fita daga baka fit, su ne khawarij. Manzo Allah ya ishara akan wa'annan wayanda su ne mufiri harbul Jamal wa jaysh Muawiya wal khawarij, su ne wa'annan. Wa mimma yadullu ala zalik, yana daga abinda ke nuni akan haka kaulin Nabi sallallahu alaihi wa ali hina ra'a ajza qadati jaysh al-islam, lokacin da annabi ya ga gazawan rundunar musulunci an fatai husn Khaybar, sun gagara su buɗe wannan abinda ganuwar ta Khaybara, haisu wajjaha sallallahu alaihi wa alihi lahum al-khitaba, sai annabi ya fuskantar da magana zuwa gare su hina ra'a ajza qadat jaysh al-islam lahum al-khitab fi layali, a ɗaya daga cikin darare, wa fi maqari jaysh al-islam qa'ila, a sansanin sojojin musulunci yana mai cewa la'ofiyan nan raya ta gadan, gobe kan ban ba da tuta, rajulan Tutar ga wani gwarzo ne, yuhibbullah wa rasulah, wanda ke san Allah da manzansa, wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu, Allah da manzansa ke san sa. Karrar shin ya tafi baya gudu, la yarji, in je ba zai dawo kamar yadda wasu suka tafi suka dawo ba, hatta yaftaha Allah ala yadai, har sai Allah ya fatahi a hannunsa. Wannan ruwayar a cikin tafsirin al'amfal muke karantawa. Shin akwai ta a cikin littattafan musulmi ko babu? Bari mu tambayi Albani mu gani ko akwai, kuma ingantacciya ce ko bata inganta ba. Wannan littafin da ke hannuna sunan shi Silsilatu Ahadisi Sahiha wa Shay'un min Fiqiha wa Fawaiduha na Allama Nasiruddin Al-Albani, juz'i na 7, ismu sani, yayi shi kashi kashi. Wannan ya zo a shafi na 733, hadisi na 3244, yake cewa akhrajahu an-Nasa'i fi Sunan al-Kubra wal Bayhaqi fi Dalail an-Nubuwah wa Ahmad bin Hanbal, ya kawo inda a cikin Musnad ya fitar, min tariq al-Husayn bin Waqid an Abdullah bin Buraida qala sami'tu Abi Buraida yaqulu, ya ji babansa Buraida na cewa hasarna Khaybara, mun kewaye Khaybar, fa akhadha al-liwa'a Abu Bakr, sai sayyidina Abu Bakar ya riki tuta ya tafi ya tinkari Khaybara, walan yuftah lahu, sai zama da ba a bashi buɗe ba, bai samu nasara ba, bai samu fatahi ba. Wa akhadha min al-ghadi Umar, sai ka shegari Sayyidina Umar shi ma ya je karɓi tuta, fansarafa walan yuftah lahu, ya dawo ba a bashi buɗin ba, bai nasarar fatahin ba. An gane wannan. A lokacin da ya dawo, wa asaban nasa yau izin shidda wa jahadu, ya ce a wannan lokacin mutane fa sai tsanani ya musu tsanani, suka shiga cikin tsananin mushakka, aljahad bi ma'anar mushakka, suka shiga cikin wahala da takura da firgici, cewa to Yahudawan nan ga su suna cikin ganuwa kuma suna harbin musulmi, kuma ya gagara ba za a iya buɗewa ba, saboda a cikin masu tsiran ƙofar Khaibara akwai wani sadauki barde wanda komai girman ƙato idan ya sa hannun shi zai iya riƙe ƙafafuwansa biyu ya yi haka da shi ya buga da ƙasa. Ku tattaran dabino yake tsigewa ya amfani da shi wajen bugun mutane. Gabjeje ne irin wani halittar sauran samudawa. Don haka da mutum ya taho iya gani sai firgita sai koma, kowa ya tsorata. Ya ce to lokacin da abin ya zo haka nan, sai manzo Allah ya ce inni dafi'un liwa'i gadan, ya fa ba mutum biyu. Wannan littafin da nake karantawa, da Allah malamai su nema, Silsila a hadisi sahiha ne wa shay'un min fiqiha wa fara'iduha. Ko ya san malamin nan shine shugaban malaman hadisin salafiya, kuma ya inganta hadisin. Yace qultu wa hadha isnadun sahihun ala shart Muslim. Haka Albani bayan ya kawo ruwan abin da ya faɗa ke, ya ce nace wannan isnadin ruwa nan ingantacciya ne akan sharadin Muslim. Yace manzo Allah ya ce inni dafi'ul liwa'i gadan, gobe zan danka tutata ila rajulin, zuwa ga wani gwarzo, yuhibbu Allah wa rasula, wanda ke son Allah da manzansa. Wannan abun ba wasa ba ne malam, ya zama wanda ke da alaka da wahayi ya faɗa haka dangane da kai. Ko ana iya da'awa yana sa Allah da annabi, amma me ke nuna wannan soyayyar naka na Allah da annabi gaskiya ne? Eh.
Ta yi san da kake musu ba dan gaskiya ba ne, dan haka ba ka da ba za ka iya yaƙinin san da kake musu kai kanka na hakika ba ne, sai idan an je can ko a samu wani manzo ya sanar da kai cewa ai san da kake wa annabi gaskiya ne, shi ana mai wahayi. Dan haka babban magana ce. To ba ma wannan ba, dukkan mu muna son Allah da annabi. To amma dan kana son abu sai shi abin ya soka, ko mutane so nawa mutum yake son ya je neman aure, yana son mace tana son shi, ya ce ba ta son shi. Ba dole ba ne kai ka so ta amma ita ba ta son ka. To ta yiwu kai kana son Allah da annabi, amma kana aikin da Allah da annabi ba sa son ka. Saboda haka shi wannan yadda Allah ya faɗa a ayan nan, fa sawfa ya'ti Allah bi qaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna, sai ga annabi yana fassarawa, ya ce ila rajulin yuhibbu Allah wa rasulahu wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu, kuma Allah da manzon suna son sa. Sai kara da cewa la yarje, wannan ma in ba ibi gaibi wasu ya fa san dawo. Ya aka annabi ya sani? Allah ya sanar da shi, kuma ya san hakikanin wannan, ya san ƙarfin imanin wannan, ya san ɗan abutun wannan ne, sai dai shahada a can ba zai dawo ba. Annabi ya aike shi dawo ya ce ya kasa, a ba zai haka nan. Ga su yanzu Albani ya kawo mana ya inganta cewa manyan guda biyu sun je, sai na Abubakar sai na Umar sun je, kowannen su ya dawo. Ga abin da ya ce wa ga abin da ya ce fa akhadha liwa Abubakar, kafin manzo Allah ya faɗi wannan, walan yufta lahu, sai na Abubakar ya karɓi tuta ba mai buɗi ba. Wa akhadha min al-ghadi Umar, kashe gari kuma sai na Umar ya karɓa, fansarafa walan yufta lahu, ya dawo ba mai buɗi ba, shi ma ba ne bai nasara ba. Wannan da ya sa annabi ya ce to zai ba da tuta ga wani, ya faɗi sifa, ya ce la yarje, idan ya tafi ba zai dawo ba hatta yuftah lah, har sai an mai fatai, sai ya buɗe garin. To a lokacin da gari ko ya waye, sai shi Burai da yake cewa wa bitna tibata anfusina, dukkan sahabban da ke gurin sai gaba ɗayansu suka ji daɗi, saboda sun gaji da kwanakin da suka yi a gurin, an kasa samun nasara akan wayannan Yahudawan. Sai muka kwana cikin farin ciki jin cewa gobe za a samu wanda zai yi fatayi, annal fataha gadan, cewa gobe za a yi buɗi, za a yi nasara. Falamma asbaha Rasulullah sallallahu alaihi wa ali sallal ghadata, bayan manzo Allah ya wayi gari ya sallan asuba, summa qama qa'iman, sai tashi tsaye, wada adin liwa, ya ce a kawo mishi tutar. Wannasu ala masafihim, mutane kowa na zaune a sahun sallarsa. Fama minna insanun, ya ce wallahi a cikinmu ba wani mutum lahu manzilatun inda Rasulullah, wanda yake ji kuma duka sahabbai annabi yana mu'amala da su ne ta yadda kowa sai ya ji cewa a ransa kamar annabi ya fi son shi fiye da kowa. Ɗaya daga cikin usulubin manzon Allah kenan. Yace fama minna insanun, babu wani mutum a cikinmu lahu manzilatun inda Rasulillah, wanda yake da wani matsayi a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa ali, illa huwa yarju an yakuna sahiban liwa, sai ya aunaci a ransa, sai ya yi fata a ransa ya zama shi Allah zai sa annabi gobe idan kawo tuta, har a cikin waɗanda suka je suka dawo. Kowa yana wajen. Fada'a Ali ibn Abi Talib wa huwa armad, sai ta kira mishi Ali. Kuma ga Imam Ali, ɗaya daga cikin dalilan da ya sa ma ba a aike shi tun farko ba, yana fama da ciwon ido. Kuma la'alla Allah ya jarbi wannan ne saboda a gwada wasu waɗanda suka fi karɓuwa a wajen Ƙuraishawa, sun fi Imam Ali gata a wajen. Saboda haka sai Allah ya sa wa Imam Ali rashin lafiya don a gwada su, kowa ya je ya dawo. Da ba don haka ba, da Imam Ali aka fara bawa, da kowa sai ya ce ai da ni aka aika da tuni na yi buɗa wajen. Sai aka gwada manyan wanda ake jin sun fi shi ma jarumtaka, suka je suka dawo. Imam Ali yana fama da ciwon ido, ya ce a kira shi. Fatafala fi ainai, manzo Allah ya tofe a idanunsa ya shafa, wa masaha anhu, ya shafa wannan tofin a idansa, wa dafa ilaihi liwa, ya danka mishi tuta.
Wa fataha lahu, ya ce kuma aka yi mai yayi nasara. Wa ana fi man tadawal walu ilaiha, ya ce wallahi ina cikin wanda muka dinga dage muna son annabi ya hango mu ya ce ku, amma ba a zaɓe ni ba. Menene ya faru wannan yaƙin, jama'a, da za ga ana wuce shi marar kiram? Wannan Hassan, wannan ƙofar ta Haibara ƙofa ce da mutane 40 suke buɗewa, mutum 40 ke rufewa. Sannan sun yi wa katangar iyakoki ne da ainihin duwatsu suka ɗaga, sannan suka zagaye katangar da rami, ba wanda zai iya isa. Ta hanyar ƙofar ne kaɗai ake iya isa, kuma wajen ƙofar akwai wannan Marhab wanda na gaya muku cikakken ƙato ne wanda da kututturen dabino yake yin kulki. So abin na farko da Imam Ali yayi shine, an ce lokacin da ya taho akan dokinsa sai ya yi tsalle da dokin, ya tsallake ramin da sai an wuce shi ake zuwa wajen ƙofar, sai ya tafi ƙofar ya jijjige ta, ya jifa da ita. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Sai da ta tafiya na wasu mitoci sannan ta faɗi, don ƙofar biyu ne. Sannan ya ɓallo ɗaya ya sanya ta gada. Ibn Abul Hadid yake cewa mutum kusan 20 suka je suka yi suka yi su jijjiga ƙofar, suka ta kasa motsi. Mutum 20. Har yake mai kirari, yake cewa: ya qali albab allazi ajazat an hazzihi akuffun 40 wa arba'u, akuffun 40 wa arba'u, mutum 22. Ya ce: ya qali albab, ya wannan da cizge ƙofa, allati ajazat, wanda aka gaza, an hazzihi, daga motsa ƙofar, a kuffun 40 wa arba'u, tafi 44, tafi 44 sun gagara motsa ƙofar, amma Imamu Ali da hannu ɗaya dan ɗaya ta jefar.
حق أمير المؤمنين، صلوا على محمد وآل محمد.
Allahumma salli ala. Wannan shine alin da an aika lawali da sani duk sun je sun dawo. Manzo Allah ya ce gashi. Mu ba ta'assubanci ne yasa muka gabatar da namu ba ne. Ina gwanin wani ganawa. Shi Imam Ali mutum ne na musamman. Duk wani abu da ya gagaru kowa sai kaga ya bayyana a gurin. Lokacin da suke ido da ido da Marhab, wanda mutane da in sun gan shi gudu suke yi. A wata ruwaya yujabbinu ashaba wa yujabbinuna, duk suna nan, ba lokaci ban kawo su. Shugabannin da aka aika kowa na tsorata, kai ka shi, eh wallahi kato ne, suna tsorata su, su ma suna tsorata shi, haka suka gudo. To shi ko Imamu Ali magana ya da shi, ya ce ina kiran ka zuwa ga musulunci. Ya ce wani kai da zan an sama? Ya ce to mun zo fatayi. Ya ce a bismillah, a gwamza. Imamu Ali an ce Zulfikar sama yayi, sai da ya tsalle sama ya sa Zulfikar ya raba shi biyu nan take.
صلوات على محمد وآل محمد.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. A nan wajen tun daga lokacin kawai Yahudawa suka sallama. To ba wannan ya fara yi ba, yaƙin Azabu shi kadai ne ya jagoranci faɗa. Yaƙin da Abu Sufyan ya gangami, wanda Allah ta'ala ya kiraye yaƙin da su Ahzabu, taron gayya. Allah ya faɗi irin yadda musulmi suka firgita, suka tsorata saboda irin tanajin da makiya suka yi. A wannan yaƙin ne manzon Allah ya tambayi shawara Salman al-Farisi, zai ce mu idan muka ga yaƙi ya turnike ta yadda ba za mu iya tunkara ba, mukan Haƙa rami ne mu zagaye gari ta yadda makiya ba za su iya zuwa mana ba. A nan ne manzon Allah ya karɓi wannan shawara, aka yi wannan kwana da kwanaki ana zagaye rami, aka yi babban rami. Sai zamana shi ma mutanen Makka suna da wani sadauki da ba a kowane yaƙi ba ne, in ya daina yaƙi shi baya zuwa. Waye wannan? Shine Amru bin Abdud al-Amuri, wanda muna yara da a duk gidajenmu za ka ga ana nuna wani, duk da dai ba su kawo sufan shi ta asali ba, yana kan doki, Imama Ali ya sare mai kafa ya riƙe, ga Imama Ali da takobi. Da ana sai da irin wayannan hotunan kafin yan ƙungiya su haramta. Da akwai, kamar yadda muke ganin hoton Hassan da Husaini da zaki ga Imama Ali, da akwai a gidajen mutane, amma yanzu kana gani an hana. Sai gidan yan shi'a da gaske ne. To a taƙaice wannan yaƙin ma shi mutumin wannan gwarzon wannan katon, an ce duk doki idan ya hau sai ya ja ƙasa, sai ƙafafuwan shi suna jan ƙasa saboda tsawo da girma. Don haka dokunan da ke jazirar Larabawa ba sa iya ɗaukan shi, sai ya yi oda a ƙasashen Turai, Rum a lokacin. Daga nan ake kawo mai dokin da yake iya hawa. A wannan yaƙin na Azabu, Abu Sufyan ya gaito shi, ya bigi dokin sai dinga zagayawa ina ne dokin zai iya tsallakawa, ya samu wani ɗan kafa da ya bigi dokin ya sulu, sai ga shi ya duro a inda musulmi suke. Kuma duka musamman Qurayshawa kowa ya san shi, kowa ya firgita, kowa ya shiga hayyacinsa, aka tsorata. Manzon Allah ya kalli tarin sahabbai ya ce man, saboda ya yi ta izgile a gurin, yana cewa ga shi nan fa, shin Muhammadu fab'as ilayya man ursiluhu tilka aljannati allati tad'un ya Muhammad. Da wannan kalma ya ce ya Muhammad, ya kai Muhammad, fab'as ilayya, aiko min, tura min, man ursiluhu tilka aljannati allati tad'un, wanda zan aike shi wannan aljanna da kuke da wai akwai ta. Manzo Allah sai kalli tarin sahabbai ya ce man yubarik hadha al-amr wa ana admin lahu aljanna. Da Allah a cikin kuwa zai fito na fito da wannan amrun, ni kuma illa min ce mishi aljanna. Ya an je lahira in ce ya Allah ba zan shiga aljanna ba sai shiga. Sai kowa ya kasa da kai, saboda kaman aji ne akwai tambaya mai wahala, malam ya je ko tambaya, kowa yana tsoron kada ya daga kai, malam ke yawa kai, kowa ya yi tsit aka dukar da kai. Tun a matakin farko Imamu Ali ya daga hannu ya ce ana lahu ya Rasulallah. Sai manzo Allah ya ce abin da kai nono. Sai da ya ta maimaitawa sau uku, kowanne Imamu Ali daga hannu. A na uku ya ce to zo. Kowa na gudu, don manyan nan wallahi kowa na gudu. Malaman tarihi in ka ga mutum bai san haka ba to jahili ne, bai kamata ya magana da yawan addini ba wallahi. Jahili ne, ba takhassusin shi ba ne, je ya nemi sana'a yi wani abu. Amma in mutum yana iya amsa sunan malinta to ya karanta wannan ya sani. Duk sahabbai suna wannan. Manzo Allah ya kira shi, ya naɗa mai rawani, ya danka mishi wannan takobin, ya ce in shi ala barakatillah, ka tafi a albarka ta Allah. Yana kama hanya sai manzon Allah ya kalli tarin sahabbai ya ce barazal imanu kullu ila shirki kulli. Ya ce yau ga imani gaba ɗaya ya yi fito na fito da shirka gaba ɗaya.
Salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad. Wato wa yake matsala imani gaba ɗaya? Imam Ali. Wa yake matsala shirka gaba ɗaya? Amr bin Abdul. Lokacin da Imam Ali ya bayyana sai ya gan shi kamar wannan zai ce zai faɗa da shi. Ya ce kai waye? Ya ce mishi Ali bin Abi Talib. Ya ce mahaifinka abokina ne a jahiliya, ba na son in faɗa da kai ka in kashe kai. Ta ba komai, ai na ji tun a jahiliyan kai ka ce ba wanda zai kiraye ka cikin ɗayan abu biyu sai ka ansa mishi, Ya ce eh. Ya ce to ina kira ka zuwa ga amsa musulunci, mu ci gaba tare, mu ci gaba da harkokin mu tare, ka karɓa addinin nan na musulunci. Ya ce la hajata li bi zalik, ba na buƙata. Ya ce to ilal birar. Ya ce to ba komai, tunda ka tilasta kanka sai ka mutu, ba komai. Imam Ali a ƙasa ya zo, ya ce to ai babu adalci, kai kana doki ina ƙasa. Ya ce to bai sauko. Ya sauko ya kori doki shi, yana tsammanin zai iya maganin Imam Ali. Kafin ka ce kwabo sai kura ta turnike, saboda a sahara ne, sai zama da mutane ba sa ganin su. Can sai aka ji kabbarar Imam Ali. To shi kuma Imam Ali yana daga al'adarsa dama da yayi nasara zai kabbara. Sai aka jira a ji kura, ga Imam Ali akan gabjejen ƙato a ƙirjinsa, amma bai kashe shi ba, kuma sai aka ga ya tashi. Nan take sahabbai suka dinga cewa ya Rasulullah, qul lahu falyu'ajjil alayhi liyaqtula. Ya ma'aiki Allah, ga mai saurin kashe shi, saboda kamar kumurci ne lokacin da aka ka sumar da kumurcin bakin maciji, kai ka san me kububuwa, idan ya farka yaya zai kan mai uwa da waji. Sahabbai suna da gaskiya, suka ce a ga mai saurin kashe shi. Sai manzo Allah ya ce huwa adra bi taklifi, ya san aikinsa, ya san taklifinsa, ku ƙyale shi. Shan daga baya sai Imam Ali ya sare shi, sai kuma ya tashi tsaf ya bar shi inda yake, bai ɗauki komai ba. Alhali akwai ka'ida ta yaƙi, man qatala qatilan falahu salabu. Kowane mayaƙi yana da wasu kaya na musamman. Idan kayi mubaraza, kayi fito na fito da mayaƙi, to wannan kayan masu kima naka ne, ba sa cikin abin da ake sawa a gani mayaƙi, irin silken shi, takobinsa, kwalkwalansa da ire-iren wannan. Imam Ali sai bai cire ko zobensa ba, ya bar shi da komai. To amma ka lura da nifaka da hasada, mutanen da an ce musu su yi sun kasa. Lokacin da Imam Ali ya yi nasara, ya taho yana tafiya da izza, saboda mahallin izzal ne, don a nuna wa makiya cewa wanda kuke tunkawa da shi an gama da shi. Sai wasu a wajen suka dinga huwa mutakabbir, unzur ilai, unzur ilai, huwa mutakabbir, ku kalle shi mai girman kai. Manzo Allah ya fusa ta ce da an ka haza at-takabbur ha huna ibada.
Salawat.
Allahumma salli ala Muhammad. A nan gure in ma girman kai ne to ibada ne, saboda yayi da girman musulunci ne. Manzo Allah ya kalli sahabbai ya ce inna darabata aliyan yawmal khandaq afdalu min ibadati thaqalain. Yace wannan tsarin da Imam Ali yayi a ranar Khandaq ya fifici ibadan aljanu da mutane gaba ɗaya.
Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Lokacin da Imam Ali ya karasu, sai manzo Allah ya mai tambaya a gaban wayannan, fakam sa'ilun an amrihi wa huwa alimu, kamar yadda mai shi ne yake sai so da yawa mutum zaka ga ya tambaya amma yana sanar da abin. Sai ce ya muka ga ka kayar da mutumin nan, mutane suna ganin cewa ka tsaya kuma ka ɓata lokaci baka sare shi ba. Manzo Allah ya sani. Sai ce ya dukar da kai yana jin kunya, ya ce ya Rasulullah, ya zage ni ne sai na yi fushi, ya gaya mun baƙaƙen maganganu sai na fusata. To shine sai na fasa kashe shi, na tashi na ɗan yawata sai da na huce, saboda kada in tarayya akan kashe shi da fushina, ya zama na kashe shi ne saboda fushin Allah kaɗai. Sai ce to idan lima tarakta salamu, ya kaga kayan arziki ne ga sunan makil, babban attajiri ne. Wani lokaci suka yi dajiyawa sulkensu da kwalkwalansu da zinare, kaya ne na maƙudan kuɗi, ya kabari. Sai ce ya Rasulallah, innahu kana Kabiru qaumin fama ahbabtu an uhtika hurmata.
Salawat ala Muhammad wa ali Muhammad.
Salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Wallahi duk lokacin da na zo nan sai hankali na ya tashi, na tuna da dangin Banu Umayya. Yake cewa ma'aikin Allah ya kasance babba ne a cikin jama'arsa.
Naga ba zai iya keta huruminsa ba, yana da daraja a cikin al'umma. An ce yar uwar Amru lokacin da ta ji an kashe mata dan uwa, da ta zo ta ga yadda gawa aka batta da mutuncinta da komai, sai ta share hawayenta ta ce idan la ubali li'anna allazi qatala akhi karimun binul kiram. Ta ce wannan da ya kashe ɗan uwana babba ɗan babba ne, ɗan manyan mutane ne, ga yanda ya mutunta gawar ɗan uwana, abinda Larabawa ba sa yi. Amma ya Banu Umayya suka wa ɗan Fatima a Karbala, sai da ta kaima a lokacin da Imamu Husaini yake shirin sallama da al'umma na ƙarshe, da Zainabul Kubra ɗan uwarsa ta fahimci cewa wannan sallamar yana sallama ne kan zai tafi kenan. Ta gane ya ce mata to yanzu kuma dan di lokacin da aka yi fafata zai dawo ya kalli 'ya'ya ya ba su haƙuri, ya yi musu wasiya. Sai da zai tafi na ƙarshe, to yanzu kuma ya ce musiba babba za ta faru, shi ne sallama. Sai Zainabul Kubra ta ce to ka tsaya, akwai wasiyar mahaifiyata. Ta ce ya shigo. Sai ta ba shi wasu kaya, sai ya ga ba su da wani kima. Ta ce me? Ta ce mahaifin mu ta ce ka cire kayan ka kasa wannan a ciki, sannan ka ɗaura kayanka masu kyau. Bayan ya sa, sai ta zo wuyansa ta sumbanci wuyansa, ta sai buɗe ƙirjin shi ya buɗe ta sumbanta. Sai ya ga ta kalli wajen Madina, ta ce Aufa laqad turji'at alwadi'a wa ruddat amana. Ya mahaifiyata, ajiyar da kika bani na bayar, amanar da kika danka min yau na danka ta da ita. Imam Hussein ya tambaye ta, ce me kike nufi, me ya faru ne? Sai Zainabul Kubra ta ce ta ga abun a wannan lokacin da zan same ka irin wannan yanayin, ta ba ni wannan kayan, ta ce in ajiye shi sai a Karbala lokacin da kake sallama da ni na ƙarshe, saboda idan kai shahada waɗannan mutanen ba za su barka da tufafi mai kima ba, ba ta san tambayar an barka tsirara. Shi yasa ta tanaji wannan tsamman da ba wanda zai kaimanta shi, ta ce ka sa kuma wuyanka da ta sumbance ni, ta ce in sumbance mata nan za su yanka ka kamar yankan rago. Ta ce kirjinka kuma za su sa dawakin su su kuwa akan gawanka. Wannan abin yan Banu Umayya suka yi waɗan Fatima ta Zahra ake ganin ɗan sha kullum yana fusata. Idan kai kana ganin annabi da iyalansa ba su da kiman da suka cancanci ka damu da damuwarsu, kai bakin ciki da bakin cikin sun ba haka muke ba. Shi yasa ake ce mana shi'a, shi'a ta ahlul bait, muna shi'antar su, muna damuwa da damuwarsu. Ga irin mu'amalar da Imam Ali yayi, su kuma ga yadda suke ramawa. Kai lokacin da ma suke yakan Imam Husaini sun kasance suna kabbara ne dan su rama irin abin da Imam Ali yake yi in yana yakan su yakan yi kabbara. Har bai wake yake cewa wa yukabbiruna bi annama qad wa yukabbiruna bi an qutilta wa innama qatalu bika at-takbira wa at-tahlila. Yace lokacin da ka kashe ka har kabbara suke suna alfahari. Yace alhali lokacin da suka kashe ka kabbaran suke kashewa. Wannan shine abin da ya faru jama'a. Wannan shine ina gwanin wani ganawa. Amma dangane da magana kan nakisina da mariƙina da ainihin muka faɗa, shi ma za ka samu ga ruwaya nan. Daga ina? Daga manzo sallallahu alaihi wa sallam a cikin silsila hadisi sahiha juz'i na 5 shafi na 639 da muka ce Imam Ali ne manzon Allah ya wakilta da wannan aikin na kashe waɗanda za su juya wa addini baya. Wannan ruwaya ita ce ruwaya ta 2487 a cikin silsila hadisi sahiha wa shay'un min fiqhiha wa fawaida mujalladi na 5. Yake cewa akhrajahu an-Nasa'i fil khasa'is wa Ibn Hibban wal Hakim.
Munzir an Isma'il bin Raja Az-Zubairi an abihi قال سمعت أبا سعيد الخدري يقول، ya ce ya ji Abu Sa'id al-Khudri yana cewa inna minkum man yuqatil ala ta'wil hadha al-Qur'an. A cikin ku akwai wanda duk yaƙin da zai yi shi ne don fassara hakikanin alqur'anin nan, kama qataltu ala tanzili, yanda ya kwabo da kwabo, kama yanda na yaƙi domin in tabbatar da an saukar da alƙur'anin nan daidai, to haka zai yaƙi don ya tabbatar da an fassara alƙur'anin nan daidai. Lokacin da annabi ya faɗa haka, sai Abu Sa'id al-Khudri ya ce fastashrafna, sai dukan mu kowa ya miƙa wuya yana tsammanin ko shi ne. Wa fina Abubakar wa Umar, a cikin mu akwai Abubakar da Umar. Fa qala la, sai annabi ya ce a'a, walakin nau khasifun na'al, a'a, wancan da ke gyara mun takalmi ne. Sai ya ce yani Ali radiyallahu anhu. A wata ruwa laqad a'ata Ali na'aluhu yakhsifuha, ya ba wa imama Ali takalminsa yana ɗinke masa. Ga shahid na biyu, ya kawo shahidai har guda biyu da ke ƙarfafa wannan ruwaya bayan ya inganta wancan. Ya ce wannan kuma tana shafi na 642, magana ne akan Ƙuraishawa. Suhail bin Amru shi ne wanda ya canji Abu Jahil a wajen ci gaba da faɗa da manzon Allah, shi da wanda ya jagoranci sulhun Hudaybiyya. Mai ruwa ya ce ja'a Suhail bin Amru ila Nabi sallallahu alaihi wa alihi. Suhail bin Amru ya zo wajen Annabi fa qala, ya ce innahu qad kharaja ilayka nasun min ariqaina. Wai ya zo wajen Annabi ne saboda tsaurin ido, ya ce wasu mutane daga bayan mu sun kawo ziyara, wai sun zo sun yi hijira. Nasun min ariqaina laysa bihim ad-din ta'buda, wani addini suke ba. Farduduhum ilaina, dan haka ka dawo mana da su. Fa qala lahu Abubakar wa Umar, sai Abubakar da Umar suka goyi bayan wancan cewa waɗannan da suka yi gudun hijira suka dawo, sai mutumin yake nan man amai da su maka saboda ba addini ne ya kawo su ba. Faƙala lahu Abubakar wa Umar sadaqa ya Rasulallah, sai suka ce wallahi gaske shi. Faƙala Rasulullah, sai annabi ya fusace ce lan tantahu ya ma'ashara Quraish, yanzu ya ku taron Quraish ba za ku bari ba ko hatta ya ba'atha Allahu alaikum rajulan, har sai Allah ya tayar da wani sadauki akan ku, imtahana Allah qalbahu bil iman, Allah ya jarabi zuciyar shi ya cika ta makil da imani, yadribu a anaqakum, sai ya sa ruwayayunku, wa antum mujfaluna ijfalan ni'am, kuna guje mishi kamar yadda dabbobi ke guje wa zaki. Kuma a lokacin sai sannan Abubakar da Umar suka yi wuf suka ce mu ne. Faqala Abubakar ana huwa ya Rasulullah, yanzu kuke tare da wancan mutumin da akan shi annabi ya faɗi wannan, ya zo yana neman a kwashe bayin da suka musulunta suka yi gudun hijira suka zo a mayar musu, amma tare da sai na Abubakar ya ce ana huwa ya Rasulullah, ni ne wannan. Qala la, Allah ya ce ba kai ba ne. Qala lahu Umar, sai na Umar ya ce ana huwa ya Rasulullah, ni ne wannan ya ma'aikin Allah. Qala la, ba kai ba ne zaka yi wannan yaki, walakinahu khasifun na'al, wancan ne gyaran takalmin ne. Qala wa fi kaffi Ali na'la yaqsifuha li Rasulillah, alhali a hannun Imam Ali akwai takalmin manzon Allah da yake dinki mishi. To hadisi na biyu da ya kawo shefu ban mamaki, wannan bai faɗi Suhail ba, a dai wannan shafi na 642 yake cewa ja annabiyu unasun min Quraish, wasu mutane daga Quraishawa sun zo manzo, faqalu, suka ce ya Muhammad, ya kai annabi Muhammad, ya kai Muhammad, in ba su kira shi da annabi ba, inna jiranu wa khulafa'uk, mu mabotanka ne, abokanan rantsuwar ƴan rantsuwa ne da kai, wa inna min abidina qad ataw, to daga bayan mu fa akwai wanda suka zo maka, laysa bihim raghbatan fid din wala raghbatan fil fiqh, ba wai ƙauna addini ne ko kwaɗayin addini ya kawo su ba, ba wai neman sanin addini ne ya kawo su ba, inna ma farru min diya'ina, Sun guje makayanmu ne, wa amwalina, da dukiyarmu, fardudhum ilaina, ka dawo mana da su. Malam, sun musulunta, suka yi gudun hijira, suka gudu. Sai manzon Allah ya so ya jarabi manyan sahabban sai gani shin har yanzu akwai alaƙar ƙuraishanci ko alaƙa ta addini tana gaba da ta ƙuraishanci. Da ganin annabi wannan kuma ya aka rubuta, kuma Albani ya kawo shi ya inganta, saboda musulmi in ya karanta ya gane. Wasu mutanen daƙiƙai ne, ba sa iya ganewa. To ka ƙyale daƙiƙi, daƙiƙancin shi ya amfane shi a ran lahira in yana da amfani. Amma ya kamata wasu mutane za su sun kware wajen ruwaya amma ba su da diraya. Me manzo Allah ya faɗa a nan gurin lokacin da je wannan? Faqala li Abi Bakr, sai manzo Allah ya ce wa Sayyidina Abubakar: ma za ta qul, ma ta qul, me ra'ayinka kan wannan abin da wa'annan mutanen Quraishawa suka zo nema kan a kama wasu musulmi a mayar musu da shi? Faqala sadaqu. Sayyidina Abubakar ya ce: eh wallahi gaskiya su, a mayar musu da su. Innahum lajiranu wa hulafa'ukum, ai maƙotanka ne, halifanka ne. Fataghayyara wajhun nabi, sai fuskan annabi ta canza, alamun fushi suka bayyana. To kaga sai na Abubakar gaskiya kila mai mishi uzuri cewa bai fahimci cewa wannan zai fafata annabi ko saboda haka yi. Sun maƙala li Umar, a tare da haka kuma sai annabi ya maimaita ya ce wa Sayyidina Umar: ma taqul, kai bai ra'ayinka? Ya ga fa fuskan manzon Allah ta canza. Qala sadaqu, sai shi ma ya maimaita sai sun gaskata. Innahum li jiranu wa khulafa'u, makotanka ne, halifanka ne. Fataghayyara wajhu nabi, fuskar annabi ta ƙara canzawa. Sun maƙala, sannan manzon Allah ya ce: ya ma'ashara Quraish, ya ku taron Quraishu, wallahi na rantse da Allah, la yab'athanna Allahu alaikum rajulan minkum, lalle Allah zai tada wani sadauki daga cikin ku, imtahana Allah qalbahu lil iman, Allah ya jarabi zuciyar shi da imani, fa yadribukum ala din, sai ya sare ku akan addini, ya doke ku akan addini, aw yadrib ba'dukum, ko ya sare wasun ku. Qala Abubakar: ana huwa ya Rasulullah? Sai sannan Abubakar kuma ya sauke ce: to ni ne wannan? Qala la, annabi ya ce in ma ka yaki to ba shi ba ne, ba akan wannan ba ne. Qala Umar: ana huwa ya Rasulullah? Sai na Umar ya ce: ni ne wannan? Qala la, ya ce ba kai ba ne, walakin zalika allazi yakhsifu an-na'al, wancan da ke dinki takalmin ne. Mai ruwa ya ce: wa qad kana a'ata aliyan na'lan yakhsifuha, ya ba wa Imam Ali takalminsa yana gyara masa. Wannan shine mahallin shahidi. Shi wato waye wannan? Shi yasa lokacin da malam yake bayanin cewa akwai a ruwaya Shi'a da sunna, to shine muka kawo samfurin na sunna. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin. السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أفضل خلق الله حبيب إله العالمين الذي سمي في السماء بأحمد وفي الأرضين بأبي القاسم المصطفى محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد
وعلى آل الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. يا أحباب رسول الله صلى الله عليه وآله، ya masoya manzon Allah da iyalan gidansa tsarkaka da sahabbansa managarta, barkanmu da sake saduwa a tafsirin wannan sura mai albarka ta Suratul Ma'ida, a inda za mu shiga aya ta 70, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: Bismillahir rahmanir rahim, laqad akhadna mithaqa bani Isra'il wa arsalna ilaihim rusulan كلما جاءهم رسول بما لا تهوى أنفسهم فريقا كذبوا وفريقا يقتلون وحسبوا ألا تكون فتنة فأموا وصموا ثم تاب الله عليهم ثم عموا وصموا كثير منهم والله بصير بما يعملون. وإن آيوين آية 70 زوا 71 زامو قابن دسكي مغانا. في آيات سابقة من سورة البقرة Za mu ga ayoyin da suka gabata tun na suratul Baqara wa fi awail hazihi sura aidan. Haka nan farkon wayannan surar ta Ma'ida, isharatun ila ahdin wa misaqin akhadhahu Allah ta'ala ala bani Isra'il. Za mu ga akwai wata ishara na ahadi da misaki da Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa a hannun bani Isra'ila. Wa fi hadhihi al-aya tazkirun bi hadha al-misaq. Me ake cewa misaki? Shine wani alkawari mai ƙarfin gaske da Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa daga wajen banu Isra'ila. To a nan gurin Allah subhanahu wa ta'ala yana ishara yake cewa laqad akhadna mithaqa bani Isra'il. Hakika mun karɓi wannan ahadin da misaki daga banu Isra'ila wa arsalna ilaihim rusula, mun aika wa banu Isra'ila da annabawa manzanni. Yabdu anna hadha al-misaq huwa alladhi ja'at al-isharatu ilayhi, zai iya bayyana cewa wannan misaƙin shine wanda aka yi ishara a suratul Baqara aya ta 93. Thumma yudifu ila zalika al-qawl, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya idafa da wannan kalma din bi annahum fadlan an kaunihim lam ya'malu bi zalika al-misaq. Abin takaici ne banu Isra'ila ba kawai ba su aiki da wannan misaƙin na alkawari mai ƙarfi da Allah ya karɓa a wajensu ba, a'a, akastawa suka yi. Allah ta'ala ya ce kullama ja'ahum rasulun bima la tahwa anfusahum, duk lokacin da wani manzo ya zo musu da abin da zukatansu ba sa so, abin da ya saba wa son zuciyarsu, fariqan kazzabu, sai a samu wasu daga cikin ɓangarorin banu Isra'ila su karyata annabin, wa fariqan yaqtulun, wasu sashe kuma kisa ma suke yi. Kenan in ka samu wasu mutane sun ɗaura al'ummarsu da irin tafiyarsu wajen fito na fito ga duk wanda ya saba wa da'awarsu, suke ganin sai sun kawar da sun zubar da jinin shi a doron ƙasa, wallahi yana da aƙida irin ta banu Isra'ila. Kuma haka za mu gani a wasu tafiya da wata koyarwa da aka shigo mana ita sama taka a Najeriya. Su kadai ne ke da wannan ra'ayin cewa duk wanda ya saba musu a fahimta jininsa ya halatta. ‘Ya'yansu su ne suka haifar da waɗannan fitintunin a ƙasar nan, ko ba? Saboda su ba su yadda da wanda suka saba ma ya zama yana da ‘yancin rayuwa ba. An daɗe ana gaya mahukunta hatsarin wayannan mutanen, amma sun fi ɗamfaruwa da su. Babu ranar da za a magance matsalar tsaro matuƙar 'yan siyasanmu suna ƙarfafa irin wayannan mutanen, wayanda su ba su yadda a yi saɓani da su a yi bahasi na ilimi ba. In kaga sun dogara da haka sai bayan da suka iya. Duk inda suka samu iko, to wanda suka saba da shi in za su iya zubar da jinin shi, shi suke so sai. A wanda suka yi ƙoƙarin haifar mana a Kano kenan. Su ba su da bahasi na ilimi. Idan an ƙure su a ilmance, maimakon su yaƙuri kai naka sina su, a ba su yadda da wannan. Za su yi iya ƙoƙari, don haka yawancinsu ba su imani da Najeriya a yadda take haka ba. Ba su imani da wannan ɗin ba. Ya zama mutum yana da ‘yancin zaɓin addini da aƙida da abin da zai amfani da shi. Wanda mu kuma Najeriya ta ci gaba da zama a yadda take shine maslaha, shine zai wanzar da ita a yadda take. A duniyar yau ba yadda za ka yi, ko Saudiya yanzu ba a isa a hana 'yan shi'a ya rayu ba. Idan ka je Madina, wallahi wannan kalmar ɗaya ne daga cikin manya-manyan hamshakan waɗanda suka fita daga jami'atul Islamiyya a Madina, yake gaya wani ɗan uwa cewa a nan garin na Madina kashi 2 bisa 3, wai kashi 1 bisa 3 mutanen Madina a lokacin haka ya faɗa ɗan shi'a ne. Ya rage rabin mutanen Madina 'yan shi'a ne. Amma ko da a ce wato duk mutum uku mutum ɗaya ɗan shi'a ne a Madina. Kuma ko gidajen da gwamnatin Gombe mafi yawan lokaci a shekarun baya da take kama haya a garin Madina na 'yan shi'a ne. Za ka iya gane haka nan saboda na je a tagon Aminu Hajjan sau biyu. Gidajen za ka iya muna gane irin yadda 'Yan Shi'a suke ginin gidajensu ne a tun daga toilet, a ban ɗaki za ka gani. Ba yanda za a saita maka masai ya kalli alƙibla ko ya juya mata baya. Kuma in ka je unguwa Aziziya a garin Madina, za ka ga husainiyoyin maraji nan daban-daban, duk layi nan da can. Akwai wata husainiya babba ta manya-manyan malamai ne, Sheikh Kazimi. Za ka samu gari guda ne wannan husainiya ɗin, suna zaune lafiya da shugabannin garin. Idan ka je inda ake tunkawo ake fitar da mai a Saudiya, za ka samu garin 'yan Shi'a ne, kuma suna nan malamanmu. Malamin farko da ya fara karantar da ni a Qum ɗan asalin Saudiya ne. Suna nan kaka da tun lokacin sahabbai suke shi'anci yanzu. Duk gida ne. Akwai wani malami, doktor ne, da muke yawan haɗuwa da shi a can, ya ce asalin gidansu yana cikin harabar masallacin Madina, da gwamnati da za ta faɗaɗa ta ba wa iyayensu da kakanninsu kuɗin yawwa, kuɗin fansan compensation aka ba su, suka zo suka gina nasu. Yake gaya mana yawan adadin husainiyoyin da suke, kuma mun jajje husainiyoyin duka 'yan Shi'a ne. Idan a can gurin ba iya hana shi'anci ba, idan da ɗan Shi'a ba musulmi ne ake yi a bar su je aikin haji, tare da matsala ta siyasa mai tsanani tsakanin Saudiya da Iran. Kun taɓa ji saboda aƙidar su ta Shi'a a ce ba za su je ba? Bilhassali ma a Rabitatul Alamin Islami akwai a aba 'yan Shi'a a ciki. Na sha faɗa cewa akwai malamin mu Ayatollah Jawahiri, Hassan Jawahiri, yana ɗaya daga cikin malaman da suke musu rubutu ma a fiqhun mu'asir. Wani lokaci idan muna bahasi akan ilimin darasin fiqhu, sai aka aiko mishi cewa da Allah akwai wata mas'ala ana son a jira yan Shi'a a kanta, ana son ya rubutu, yakan nemi ya ba mu hutu ko sati 2 ko 3 kan ya zauna ya yi rubutun dandanan ya aika musu. Wani lokaci ya je ya gabatar da fefan ya dawo. So siyasa ne duk waɗannan maganganun na kafirta musulmi da kake ji can da can, siyasanci ne kawai. Sai wani ya tsammani a Najeriya zai iya da ƙarfin tuwo sai ya yaƙi, ba wai 'yan Shi'a ba da yake yanzu alhamdulillah ɗan Shi'a bayan da za a yi da shi ya zama bayan da aka iya. A'a, ɗan Sunni da yake faɗin makamai na Ahlul Baiti a cikin 'yan ɗariƙun nan, sai kaga an mai ca ana son sai an kifar da shi, in za su iya ma sai sun zubar da ransu. Wannan ɗabi'a ne na Yahudu, kuma da irin wannan ɗin sun iya hana saƙon annabawa wanzuwa? Ba su iya ba. Shi yasa a nan gurin Allah subhanahu ta'ala yake gaya mana cewa abin takaicin ba kawai sun saɓawa koyarwan annabawa sun ƙi bi ba ne ma, a'a, kullama ja'ahum rasulun bima la tahwa anfusahum, duk lokacin da wani annabi ya zo musu da abin da ya saba wa san ransu, fariqan kazzabu, za a samu wasu jama'a daga cikin Yahudu suna karetawa, wa fariqan yaqtulun, wasu kuma kashewa suke. Hazihi hiya tara'iqul munharifin. Malai ce to wannan din ita ce hanyar fanɗararru waɗanda suka yi inhirafi, al'ananiyin, waɗanda suke san kai, wa salbihim fahum badlan min ittibai qadatihim, a maimakon su bi shugabanninsu waɗanda Allah ya aiko musu da su, yasirruna ala an yakuna alqada hum tabi'un, sai su dage sai dai su a shugabannin na addini sun su suke bin su. Malami ya yi bincike, ya wahala, ya raba dare, ya yi research, ya gano gaskiya, sai a ce a'a, shi malamin ne zai bi jahilai. Akwai malaman da da gasken inda sun so za su iya karatu, amma suna da kasala, ba su da lokacin makaratu, saboda sun shiga sahun manya, suna son su yi rayuwa irin ta manya ko su bai da lokaci, manya masu mulki da masu kaza. Saboda haka shi kwata-kwata ba ya da lokacin bincike, sai malami ya raba dare ya yi bincike, ya gano gaskiya, ya gano abubuwa, wai sai ya bar wannan abin da ya gano da dalili ya bi jahili. Shin zai yiwu? Ba zai yiwu ba.
Saboda haka sai irinsu su ne za su dage kan sai shugabanninsu sun bi su, hum tabi'in li ahwa'ihim, su bi son zuciyarsu. Wa illa fa laysa li ha'ula'il hudat wal anbiya hatta haqqil hayat. Dan haka wa'annan shugabannin, wa'annan annabawan masu shiryarwa sai zama ba su da ma hatta haƙƙin na rayuwa, ba za a bar su su rayu ba. Saboda me? Saboda dan me za su dage su ce sai sun shiryar da al'ummarsu? Ba za a ƙyale su su rayuwa. Fi hadhihi al-aya ja'a al-fi'lu kazzabu. A wannan aya din sai fi'ilin kazzabu ya zo. Allah ta'ala ya ce kullama ja'ahum rasulun bima la tawa anfusahum fariqan kazzabu, wanda fi'ili madi ne bi sigatil madi, ya zo da siga ta madi. Bainama ja'a al-fi'lu yaqtulun, amma fi'ilin yaqtulun sai zo fi'ili mudari bi sigatil mudari, da sigar mudari. Wala alla sababu, ya ce ta yiwu sababin yin hakan bil idafati ila al muhafaza ala tanasub lafzi, ta yiwu banda bibiyan da aka yi don dacewa ta lafazi fi awakhir al-ayat sabiqa, dan ya dace da abin da ya gabata na ayan da ta gabata, wattaliya su zama sun dace da ayar da za ta zo bayanta, saboda a baya an faɗi wannan kuma wacce za ta zo ta zama ta bita a haka. Wa kullu bi sigatil mudari, kuma dukansu an zo da su da sigan mudari ne. Huwa kaunul fi'il mudari. To a nan ana ishara ne kan cewa shi fi'il mudari ya dullu ala istimrar, har kullun yana nuni zuwa ga istimrari, wato ci gaban magana yake ishara. Wal qasdu min zalik, to abin da ake nufi da nan wannan kuwa al isharatu ila istimrari hadhihi ruhi fihim, ana so a ishara cewa ba wai kakannin Yahudu kaɗai ke da wannan ɗabi'ar ba, a'a har waɗanda suka zo daga baya wannan ruhin na inadi na ƙoƙarin zubar da jinin annabawan da suka saba musu yana nan a cikin zukatansu. Wa anna takzibal anbiya wa qatlahum, cewa ƙaryata annabawa da kashe annabawa lam yakun hadasan aridan, ba wani abu ne da ya bujuro ya faru a baya kawai ba fi hayatihim, a rayuwarsu, bal kana tariqan wa tijahan lahum, a wata hanya ne, hanyar da suke bi ne. Fil ayati taliya, to ayat da za ta zo kuma ila isharatu ila ghururihim amama kulli maqtarafuhu min tughyanin wa jara'im, zaka samu ana wata ishara akan taurin kansu da girman kansu da ɗagawarsu akan duk abin da suke aikatawa. Wa hasibu Allah takuna fitna, masu surutun nan yana shigowa nan. Wa hasibu Allah takuna fitna, suna tsammanin duk abin da suke aikata wannan ba wata fitina da za su same su. Ai zannu ba zalik, abin da suke ake faɗi suna zato tare da haka annal bala'a wal jaza'a lan yanzul bihim, cewa bala'i da azaba ba zai sauka a gare su ba tare da wannan rashin mutuncin da suke na karyata annabawa da kashe annabawa, cewa ba abin da zai same su. Wa ataqadu kama sarrahat al-ayat al-ukhra, suka kullace a zukatansu suka yi imani kamar yadda aya wasu ayoyin suka tabbatar annahum min jinsin arqa, cewa ai su suna daga wani babban jinsi ne, wa annahum abna'ullah, kuma su ƴaƴayen Allah ne, sha'abullahil mukhtar. Har kullun Yahuda har gobe haka suke jin kansu, shi yasa ma suke kashe Falastinawa, suke abin da suke, suna ganin cewa duk wanda suka kashe jininsa ya halatta. Don haka akan Bayahude ɗaya za su iya kashe mutum 1000 ba a bakin komai, kuma ba sa jin masu ɗan fansa. Wannan abin a haka suke har gobe. Wa akhiran, a ƙarshe istihala hadha al-ghurur al-khatir wa takabbur ila ma yushbihu hijaban ghatta a'yunuhum wa azanahum. Yace a ƙarshe wannan taurin kan dama abin da yake haifarwa kenan, taurin kai da jiji da kai da ɗaukan cewa har kullun shirya ta kace kai kaɗai, abin da ya haifar sai ya makantar da su, ya kurmantar da su.
Kuma haka yake faruwa jama'a, mutum ya zo ya ba wa kanshi dukkan hakika. Mafi yawan musulmin da ake da rigima da su a cikin al'umman nan, za ka samu sun ba kansu aikin annabawa. Suna jin cewa su kadai suke da haƙƙin su ayyana menene addinin da ya kamata kai. In ka ƙi bin fahimtar su, su tuhume ka, su soke ka, su ce maka ɗan bida, mushriki, kafiri, duk sunan da suka ga damar sama. Tun da suka zo su haka suke. Su ba su yi imani da su bayyana abin da suka yi imani da shi, su karfafe shi kaman kowa ba, su kira zuwa ga imaninsu, su bar sauran mutane su zama suna da haƙƙin fahimta irin da. Akwai tafsirin da na saurara irin tafsirin irin wannan malamin su, an mishi tambaya, shin mutum ya ce sadaqallahu azim bayan ya karanta alqur'ani ya halatta? Ya ce bid'a ne, bid'a ne, bai halatta ba, kuma sabuwa ce ma wannan bid'a din. In ka karanta alqur'ani bai halatta ka ce sadaqallahu azim ba, kawai abin da zaka ce ka yi tawassuli da karatun alqur'ani da ladan, ka yi addu'a ka shikenan. Wannan irin ƙwaƙwalwa da wannan irin tunani, in haka kake, dan me zaka tilasta wa kowa sai yayi tunaninka? Mushkilar shine irin su ba su yadda kai da ka saba mishi a tunani ka rayu ba. Wallahi in ka ga ba su zubar da jininka ba, ba su sami iko ba ne. Shi yasa wasu da suka tafi daji suka sami iko suke kisa. Yanzu suna iya irhadin da tunani, baka isa kai tunani ba. In ba hana wannan ba a cikin al'umma ma aka ƙyale kowa da fahimtarsa ba, to wallahi abin da zai faru nan gaba sai ya fi duk halin da muke ciki matsala. Akwai timing bomb da ake kafawa. Yan siyasa in za su sani su sani, suna ɗaurewa fitintunu ne gindi waɗanda za su iya faruwa. A ci gaba da rayuwa kamar yadda malaman da suke. Yancin faɗin albarkacin baki a kowa, mutum ya kira zuwa ga abin da ya fahimta na addini. Saɓanin fahimta wani abu ne ɗabi'antacce wanda da ba don saɓanin fahimta ba da ba a samar da masabobi ba. A cikin masabobi hudun nan na Ahlus sunna wasu sun girma su ai. Abu Hanifa ya girma Imam Maliki, tare da samuwan Hanafiya Imam Malik ya zo yana da masabarsa. Imam Maliki malamin ma Shafi'i ne, tare da kasantar Imam Shafi'i almajirinsa ne, bai hana shi ya yi tashi fahimtar ba kuma ya zama yana da tashi masabar. Imam Shafi'i malamin Ahmad bin Hanbal ne, bai hana Imam Ahlus Sunna Ahmad bin Hanbal ya zama yana da fahimtar shi da masabarsa ba. Suna da wannan yancin, kuma kowannen su yana jin cewa wancan ma musulmi ne, kuma insha Allah duk za a haɗu a lahira a shiga aljanna tare. Amma kai ka ɗauki fitina ka sa wa kanka, ka ƙullace kanka, to wannan yana haifar da makanta. Shi yasa a nan gurin Alƙur'ani yake magana cewa gururi da jin isa da jin izzan cewan kai kaɗai ke kan daidai, to wannan yana da hatsari ta yadda yana mai da mutum makaho. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fa'ammu wa sammu, sai suka makance, sai suka kurumce, an ru'yati ayatin lahi wa an sima'i kalimatil haqq, daga ganin ayoyin Allah, daga jin kalmomin gaskiya. Walakin nahum, sai dai su, indama asabatuhum mazahir min iqabillah wa shahadu nata'ij a'malihim al-mash'uma, lokacin da suka ga abubuwa na uquba na Allah ya musu, suka gani da idanunsu natijojin ayyukansu munana, nadimu wattabu, sai suka yi nadama suka tuba, ba da an adraku wa'adallahi haqqun, bayan sun riski cewa alkawarin Allah gaskiya ne, wa annahum laysu unsuran mutamayyizan fa'iqan, su ba wani unsuri ne da ya rabu da sauran ba. Wa taqabbala Allahu tawbatahum, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi tubarsu. Summa taba Allahu alaihim, Allah ta'ala sai ya karɓi tuban masu hankalinsu da suka tuba. Illa anna halatin nadam wa tauba, amma ma al'asafu shadid, shin tuban zai ɗore? Wani lokaci Tuban muzuru ne. Saboda haka ya ce illa anna halatin nadam wa tauba lai talbis tawilan, sai zama nadaman da tuban bai saura yayi tsawo ba. Fa sur'ana ma ada tughyan wa tajabbur wa sahq al haqq wal adala, da gaggawa sai girman kai da ta'addanci da ainihin jabberanci da ƙoƙarin rusa gaskiya da adala sai ya dawo. Wa adat aghshiyatul ghafla annatija anil ingimasi fil ismi, sai wayannan lullubin wannan abin da ya zo ya sha magance gannansu ya ƙara nutsar da su, wanda ya samo asali ne fil ism saboda saɓo. Wata hajjaba a'yunihim wa azanihim marratan ukhra, sai gannansu suka ƙara sha makancewa, suka makance, jinsu ya ƙara kurumcewa. Allah ta'ala ce sun ma'ammu wa sammu kasirun minhum, sai wasu daga cikinsu masu yawan ma suka ƙara kurumcewa da makancewa. Falam ya'udu ya rauna ayat, ba su koma suna ganin ayoyin Allah, aw yasma'una kalimatul haqq, ko su ji maganar gaskiya ba. Wallahi abin da inadi da taurin kai yake haifarwa kenan. Yau abin da ya faru nan da nake yawan maimaitawa saboda samfuri amali ne, shine malamai suke cewa case study. Abu ne ya faru malam, wani bawan Allah ya ga irin yanda magabta Allah suka shiga littattafan musulmi suna fitar da jabin hadisai waɗanda an inganta su, amma suna cin zarafin manzon Allah. Sai ya ɗaura wa kansa ƙoƙarin ya fito da waɗannan, ya fito da dalilai da ke nuna rashin ingancin waɗannan hadisan. Sai waɗanda sun tabbatar abin da yake faɗi gaskiya ne, babban dalili an ce a zo a zauna da shi sun ƙi. Sai suka dibi magana, sun ji gaskiyar amma suka daddatsa gaskiyar. Yana korewa suka ce yana tabbatarwa. Wannan cin amanan sai zama da annabi za a dana tarko. Irin wayannan mutanen sun sani ko ba su sani ba, zukatansu sun riga sun makance, ƙoƙarin a yi nasara don a yi wa mutum makirci. Sai ga mutane daga America, Kibla FM, wani ɗan Ghana sunan shi Dr. Fuad Umar, yana tantance gaskiya, sai da ya kai gwamnatin da ake magana akan muƙabala, ta yadda kwamishina a gwamnatin sai da ya fito ya ce kana tona mana asiri, dan me za ka yi tanana ta wannan, kana tona mana asiri? Suka ce za mu tona din. An kai musu saƙon ne da nufin su tallata a duniya, su sa a taimaka don a kashe Malam Aljabbar. Sai suka binciki karatuttukan, suka dinga saurara, sai suka ga gaskiyar lamari bawan Allah nan ba zagi annabi yake ba, me yake yi? Kare manzon Allah. A ce a ƙasar Hausa mutum zai iya lalacewa kuma malamai da sunan malinta sai haka. To irin abin da Yahudu suka dinga yi kenan. A ƙarshe ka ga mutum kaman ba imani da lahira ba, sai zukata su ƙeƙashe, sai zama na mutum ba zai bi wannan gaskiyar ba. Shi ne yanzu abin da Allah ta'ala ke hakaito wani dangane da al'umman baya don kan mu koyi da su. Saboda haka sun ce sun tuba, amma tuban ya yi amfani? Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a'a, bai yi amfani ba. Sun ƙi, suka koma suka ƙara kurumcewa. Wala Allah taqdima ammu ala wasammu, ya ce lokacin da Allah ta'ala ya fara cewa sun makance sannan suka kurumce, da aka fara gabatar da makamta, ya'ani anna alaihim awwalan an yabsiru ayatillah, cewa ai ya hau kansu ne tun farko su ga ayoyin Allah wa mu'jizati rasulillah, su ga mu'jizojin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, summa yastami'u ila ta'alimihi wa yastawibuha, sannan su ƙoƙarin su saurari koyarwar manzon Allah, su kiyaye wannan koyarwar, su kware wajen fahimtar wannan. To amma taurin kai da kabilanci da ɓangaranci ya hana Yahudu a baya, yau ma kuma ga malamai samfuri wa'inda ya kamata su fito da gaskiya. In ka ji gaskiya saboda abokin hamayyarka ne, maimakon ka karfafe shi a in yayi kuskure ka gyara mai kuskurensa, a'a, za ka yi amfani da Ka yaƙe shi da gaskiyar da ka san yana da ita. Kana tsoron ka zauna da shi saboda zai kure ka, duniya za su gani. To ya zuwa yaushe malamai za su dinga zubarwa da musulunci da malinta kima a idan masu sauraron su? Suna so su kai marhalar da mutane za su daina sauraron malamai ne? Abin nan da ya faru ya ba kowa mamaki. Ga social media ne, mutane suna bibiya karatuttukan, an sake su kamar yadda na faɗa muku, daga na 1 zuwa na 9 yana nan. Sun tattara karatun na awa 64 wanda suka mai da shi minti 25. Suka ce warwara ƙarairen 'yan maja yana nan 1, 2, 3 zuwa 9, wanda ya kamata mutane su saurara. Ya zuwa yanzu ni na saurari guda 5 daga ciki, na yi mamaki yadda wai musulmi ne zai iya wa irin wannan bawan Allah da ya sadaukar da samuwarsa don ya kare manzon Allah sharri. A samu musulmi kuma malami ya san nasosi, yana faɗin nassin ina bincikawa ina gani. Duk ruwayan da ya faɗa dandanan zan taɓa in duba sai in ganta gata. Sharhin da ake cewa malamai mai suka faɗa, dandanan mu duba in gani. A garin ku yanzu ina da isasshen lokaci, ina bibiya da duka in ce shin malaman ba su gani ba ne? Ka gani saboda son zuciya. To wannan siyasa din muna roƙon Allah ta'ala ya ganar da 'yan siyasan mu su daina yarda a kai su a baro. Don wallahi duk ɗan siyasar da yadda irin wayannan malaman suka sa shi a gaba sai sun karya shi, ba kawai a siyasance ba, har a lahirarsa sai ya samu matsala. Wannan bahasin na ilimi ba naka ba ne. Yanzu ma sun kai shi, sun sa shugaba ya an yi karya a gwamnatin shi da sunan shi, an faɗi abubuwa, wallahi sun zubar mai da mutunci a jiharsa. Saboda an sanya abubuwa, an faɗa wa mutane za a yi zama, an ce an shelanta, har BBC ta yi magana. A ƙarshe sai aka kasa. Saboda me? Saboda an tabbatar da wannan bawan Allah yana da gaskiya. Saboda haka bara amfani da ƙarfin mulki a murƙushe shi. Allah zai bari? Allah ba zai bari ba. Allah ta'ala ya tabbatar da gaskiyarsa, ya ɗaukaka addininsa. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. Inna Allah wali tawfiq wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wa ajil farajah.